Ke tambaya akan cewa yarinya ce da su ta kai kimanin shekara 14, ana ta ƙoƙarin a koya mata ta haddace Alƙur'ani, amma karatun baya shiga. Wani lokaci ma sai ta fashe da kuka idan ta ji karatun ya ƙi zama da sauransu. Wani shawarwari za a ba su wajen su samu su yi karatu?
Eh, to sai a rinka yawan addu'a, a rinka neman taimakon Allah. Allah yana karɓan addu'ar mahaifi ga ɗansa. To kiyasan ma a kai addu'ar mahaifiya ga ɗanta ko ga ‘yarta, Allah zai karɓa. So ki yawaita addu'a. Kan mu manta addu'ar mahaifiya. Imamul Bukhari, mahaifiyarsa da ta haife shi, ganinsa ya tafi, baya ji baya gani. Mahaifiyarsa ta dukufa tana ta addu'a, tana ta addu'a, sai wata ran ta yi mafarki da Annabi Ibrahim, ya ce Allah ya dawo ma da ɗanki idonsa. Ta tashi da safe ko sai ta ga Allah ya dawo masa da idonsa. Saboda haka addu'ar mahaifa tana da muhimmanci ga 'ya'ya. Kuma kar ku rinka kyarar, kar a rinka kyarar yarinyar, kar a matsa mata, kar a matsa mata, a bi ta a hankali, kar a sanya ta ta ƙaurace ma Alƙur'ani, domin shi ƙaurace ma Alƙur'ani haɗari ne. A nisantar Alƙur'ani haɗari ne, shi yake kawo taɓewa. To da abin da zai sanya ta ta yi wannan, kada a yi,
Kar a dinga kwatanta ta da ƙawaye cewa wance
da wance gashi ta aka sa ita ta yi ke baki ba. Kuma a ce mata ba za a yi ba sai ta yi karatun nan, ba za a yi mata kaza ba. A ta rataya abubuwan rashin ƙi da karatunta na Alƙur'ani ɗin, cewa in ba ta yi ba za a yi musu. To wannan zai sanya ta take Alƙur'ani ɗin. A bi ta a hankali, kuma a kowa da irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi kudura, ya bashi iko. Wani cikin sauƙi zai yi, wani kuma zai ɗauki lokaci. Ko mutum ya tsaya ya duba kan shi yanda yake, wataƙila shi irin wahalar da ya sha kafin ya hada. To haka Allah ya ce kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Da kuma haka kuke, sai Allah ya muku ni'ima. Saboda haka a bi ta a hankali. Kuma babu laifi irin ayoyi na falalar Allah wajen ilmantarwa, kamar su Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, kamar su nuqri'uka fala tansa, kamar su iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam, da kuma wa allama adama al asma'a kullaha, ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa laqad atina Dawuda wa Sulaimana ilma. Irin waɗannan ayoyi a tofa a cikin ruwa, a hada da zuma, a bata ta rinka sha, sai ya ƙarfafa. In Allah yadda aka yi tawassuli da waɗannan ayoyi, sai Allah ya ilmantar da ita, tunda dama abubuwan da Allah ya faɗa ne ya ilmantar ɗin, kuma shine mai ilmantarwa.
Na'am. Allah ya sa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.